Rawar da mata ke takawa a lokacin zaɓe abu ne wanda ba za a iya yin watsi da shi ba, domin su ne suka fi yawa a cikin masu kaɗin ƙuri'u da ke Najeriya. Bisa wannan sanayyar ne ya sa ƙungiyar ta FOMWAN ta tsunduma wajen faɗakar da mata a yankunan karkara da ma birane. Faɗakarwar na da manufar tabbatar da ganin cewa dukkanin matan da suka cancanta sun yanka katunan zaɓe domin ganin cewa sun kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen da ke zuwa na shekara ta 2023. Amma kafin hakan ya faru, to dole ne fa matan su san cewa sun yi rajista kuma sun karɓi katunan zaɓe kafin lokacin ya zo. Sakatariyar ƙungiyar ta jiha haka ma ta umarci Amira na ƙananan hukumomi 21 da ke jihar da su ƙara faɗakar da mata akan muhimmancin yin zaɓe.
Wanda ya san bai anshi wannan katin zaɓe ba, ya tai ya ansa, wanda kuma ya san yayi bai amso ba, to shi ma shi ta shi amso, saboda muhimmancin da aka wannan abu. Bai yiwa matsayinki na mace 'yan Najeriya mai 'yancin kanta ki ƙi amsan wannan kati. Yana da kyau ki ƙoƙari ki je ki samu wannan kati. Mun je INEC da kanmu, mun gano katuttukan da annan aje sun yi yawa, kuma mai yawanci duk na mata ne.
Sauran masu ruwa da tsaki kuma da suka yi bayanai a wajen taron sun gaya wa matan cewa wadda duk bata karɓi katin ta ta zaɓe ba, to ba ta da damar zaɓen 'yan takarar da take buƙata. Kuma akan haka sai ka ga shugabannin da ba su ra'ayinsu shugabance su, su ne za su yi wannan shugabanci a dalilin rashin katin zaɓen su.
Katin zaɓe gaskiya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata kowace mace ta yi tanadin wannan kati, ta adana shi, kuma yana a matsayin 'yancinta. Idan ta bar wannan kati ya wuce ta, gaskiya ta zubar da 'yancinta. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Kuma muna da buƙata ya kasance kowace mace ya kasance tana da voters card, sannan in ma bata yi rijista ba, ta ta rijista, in ma ta yi bata ansa ba, ta anso. Shi a dalilin wannan taron namu, don mu kira mata mu faɗakar da su muhimmancin karɓar wannan katin gare su.
Haka ma sun yi kira ga mata a jihar da su ci gaba da ƙoƙarin su ma ganin cewa sun wayar da kan sauran mata da ke yankunansu akan buƙatar ganin cewa sun yi rajista kuma sun karɓi katunansu na zaɓe. Abdullahi Umar Ilalu, labarun NTA.